أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi a video na biyu cikin abin da ya shafi darasin chemistry. Kuma abin da nake kullum wato jan hankalin 'yan uwa shine a riƙa sharing wannan videos domin amfana da kuma kaiwa zuwa ga inda muke buƙata. Ma'ana, 'yan uwanmu da suke da buƙatar irin wa'innan, a yi musu sharing, sannan a yi subscribing zuwa ga channel. A yau za mu ci gaba da darasi na ainihin wato chemistry. Idan kana in ba ku manta ba, a darasi na baya mun yi introduction akan chemistry, sa'annan mun ɗan yi wasu bayanai wanda a yau za mu fara magana akan definition na matter. Matter. To menene matter? Matter is anything that has mass and occupies space. Na yi wato underlining abubuwa guda biyu, da mass da occupies a space. Matter shine duk wani abu wanda yana da mass. Ƙa'ida ta farko, dole abin ya zamanto it has mass. Ƙa'ida ta biyu, it must occupies space. To bari mu ɗauki wannan ƙa'ida ta farko mu magana a kanta. Menene mass? Mass yana gaya mana wato jimilla ko yawan particles wanda suke cikin wani substance. Misali, mu ɗauki wannan marker ɗin. Marker ɗin nan matter ce. To mass ɗinta shine yawan particles. Menene particles? Particles sune atoms and molecules. Atoms ɗin nan wanda ya haɗa da proton, wanda su ne protons, neutrons and electrons. Abubuwa guda uku. So wa'innan abubuwa, wato jimillar yawan protons, neutrons, electrons wanda ke cikin wannan substance ɗin. Sa'annan kuma da binding energy. Menene binding energy? A tsakanin wato misali, idan an samu atom, shine wannan. A tsakiyar atom ɗin akwai abin da ake ce ma nucleus. Wannan nucleus ɗin a cikin shi ne protons da neutrons suke. So wayannan akwai wani abin da ake ce ma binding energy. Binding energy. Wannan binding energy ɗin shine ya wani force ne, ina fata an gane, electromagnetic force, wanda ƙarfi ne wanda yake haɗa protons da neutrons ya zamanto ba a samu sun fice daga cikin ainihin wato nucleus ba. To wannan shi ma binding energy ɗin kenan. Mass wato jimilla ce ta yawan particles, protons, neutrons, electrons, da kuma gwargwadon binding energy da ke cikin nucleus, tsakiyar atom, sannan kuma da ainihin wato interaction.
da ke tsakaninsu, ma'ana ko kuma in ce wato motion da suke yi. Kenan mass abubuwa guda uku ne ke defining ɗin shi: yawan particles na cikin matter, yawan gwargwadon binding energy, sannan kuma wato internal motion na ainihin wato su wa'innan particles ɗin. Abubuwa guda uku. Na farko, wato quantity of particles. Na biyu, binding energy. Na uku, internal motion. Wannan internal motion ɗin shine kinetic energy. So mass ɗin abu shine yawan particles da kuma gwargwadon binding energy da kuma kinetic energy, internal motion na ainihin wato particles ɗin shine ke gaya, shine abin da ake nufi da mass. Ina fata an gane. So saboda haka mass wannan shine ainihin wato abin da ake kira mass. So duk abin da yake da kenan protons da neutrons, yake da binding energy, yake da ainihin wato kinetic energy a cikin shi, to wannan shi ake kira mass. So abu na biyu aka ce mana matter is anything that has mass and occupies space. Menene ma'ana occupy space? Ma'ana yana da volume, yana da size. Ma'ana abin da nake nufi da yana da volume, yana da size, misali wannan ainihin duster ɗin, idan ka aje ta nan, kaga ta yi occupying space. A wannan space ɗin da ta yi occupying, ba wani abin da za ka iya kawowa ka aje a wajen. Dole dole sai dai in ka janye ta. To kaga ta yi occupying space kenan. So wannan shine ma'anar ainihin wato matter. Duk wani abu wanda in ka aje shi zai iya occupying space, sa'annan yana da mass a cikin shi. Menene mass? Yana da protons, electrons, particles ɗin nan, yana da binding energy, yana da wato kinetic energy. To wannan shine mass. To duk abin da ke da wa'innan abubuwa shi ake kira matter. Wannan matter ɗin ta karkasu ainihin wato gida biyu, categories of matter. Muna da number one, pure matter. Muna da pure matter, muna da ainihin wato kuma mixture. Ina fata an gane. So wannan su ne categories of matter. Za mu ɗauki na farko mu yi magana a kan shi. Me pure matter? Pure matter wato matter da take pure substance, ko mu ce pure matter ko mu ce pure substance. What is pure substance? Shine is any matter ko any substance composed of only one type of atom. Ma'ana duk wani substance wanda atom ɗin shi iri ɗaya ne, atom ɗin is identical. Misali, za ka iya samun ainihin wato za ka iya samun atom, misali ɗigon baƙin nan. To idan wannan atom ne, misali mu ce sunan shi A. So irin wannan atom ɗin, irin shi irin shi mai irin wannan ɗigo ɗin, wanda ya haɗa size iri ɗaya, wato colour iri ɗaya, nauyi iri ɗaya, mass nauyi iri ɗaya, ina fata an gane, komai nasu iri ɗaya, to sai su zo sai su haɗe wuri guda. To idan suka haɗu wuri guda suka samar da wani abu daban, to wannan abun da suka samar shi ake ce ma pure substance. Ina fata an gane. So shi kuma mixture shine idan an wannan dot ɗin atom ne, to sai a samu kuma Wani atom ɗin. To ire-iren wannan gaba ɗayansu idan suka haɗu sai su samar da wani abu daban. To wannan abun da suka samar, in dai dukkaninsu iri ɗaya ne, kuma ya zamanto mass ɗin wannan da size da komai daidai yake da na wannan, daidai yake da na wannan. Misali, wannan sunan shi A, wannan sunan shi B, wannan sunan shi C. Idan ya zamanto duka komai nasu iri ɗaya ne, sai suka dunƙule wuri guda suka samar da wani abu guda, to wannan abun da suka samar shi ma is pure substance. Kenan pure substance zai iya kasancewa abu guda biyu, ko dai single atom wanda komai nashi iri ɗaya ne. Ina fata an gane. Yanzu wannan misali, wani atom ne da wani atom suka haɗu suka zama irin haka, wannan ma haka, amma kaga wannan dunƙulewar da suka yi da wannan dunƙulewar da suka yi da wannan dunƙulewar da suka yi, ya zamanto wannan nauyin shi da komai nashi iri ɗaya ne da wannan, iri ɗaya ne da wannan. Ina fatan an gane wannan da kyau. So wannan shi ake ce ma pure substance. Amma shi kuma mixture shine idan an samu misali, sai muka samu wani atom wannan, sai muka samu wannan, sai suka zo suka haɗe. To da suka haɗu, amma wannan nauyin shi daban, size ɗin shi daban, komai nashi daban. Wannan ma nauyin shi daban, size ɗin shi daban, komai nashi daban. Sannan in mun ga dama, haɗe wannan da suka yi muna iya raba su. Ina fata an gane. To wannan shine mixture. Za mu yi bayanin kowanne dalla-dalla. So muna magana na farko wanda za mu fara bayani a kan shi shine pure substance. Ina fata an gane. So shi kuma wannan pure substance ɗin ya kasu gida biyu. Muna da element, muna da compound. Wayannan guda biyun nan su ne pure substance. To menene element? Menene element? Element is a pure substance made of only one type of atom that cannot be broken down into simpler substance by an ordinary chemical process. Element. Menene element? Element is any substance composed ko ka ce made of only one type of atom which cannot be broken down into simpler substance by an ordinary chemical process. Wannan shine element. Element is any substance composed ko kuma made of only one type of atom which cannot be broken down into simpler substance by an ordinary chemical process. Me wannan definition ɗin yake magana? Idan muka ce is any substance, ma'ana duk wani abu, this is a substance. So duk wani abu Composed of only one type of atom, ya zamanto only one type of atom, wato atom iri ɗaya ne, irin atom da na yi magana. Misali, idan hydrogen atom ne a cikin shi, to kuma yana da atom guda 1000, to dukkanin guda 1000 na hydrogen ne, ba za ka samu wani atom daban wanda ba na hydrogen a ciki ba. Idan an samu wani element wanda yana da atoms guda miliyan 1, sai ya zamanto atom ɗin nan na oxygen ne, so atoms guda miliyan 1 ɗin nan dukkaninsu oxygen ne, atom ɗin oxygen ne, ba za ka samu wani atom daban ba wanda ba na oxygen ba. Wannan shine ma'anar composed of only one type of atom. Sai aka ce mana which cannot be broken down, wanda ba za ka iya fasa shi ba. Ma'anar haka shine, bari in ba da misali da muna da wannan ana ce mai compound, muna da kuma hydrogen shi kaɗai misali. Kun ga wannan hydrogen ne guda biyu da oxygen, su ne sai suka haɗu sai suka samar da wani abu daban, water molecule. Ina fata an gane. So in mun ga dama, akwai hanyar da za mu yi wanda za mu iya cire hydrogen ɗin nan gaba ɗaya, ya tashi ya rabu da oxygen ɗin. Ina fata an gane. So kun ga mun raba su, mun raba su wuri guda. To amma shi hydrogen shi kaɗai, babu wata hanya da mu za mu iya bi, in dai wannan hanyar ordinary chemical process ne. Zan yi bayanin menene ordinary chemical process. In dai wannan hanyar simple ko kuma ordinary chemical process ne, mu raba hydrogen mu samar da wani abu daban daga hydrogen. Misali, ba mu da hanyar da za mu yi mu ainihin wato mayar da hydrogen ya koma helium, ko mu ɗauki oxygen mu fasa shi ya koma gold. Ba za mu iya haka ba. Shine ma'anar cannot be broken down into simpler substance, ma'ana into another element, cannot be broken down to produce another element. Wannan shine ma'anar shi. Ina fata an gane. To menene ordinary process ɗin nan? Ma'ana in dai za mu yi amfani da ordinary process, ba za mu iya samar da wani element wato daga wani element ba, mu ɗauki hydrogen mu canja shi ya koma ainihin wani abu. To menene ordinary process? Ordinary process shine melting, kamar mu tafasa, mu ɗauki hydrogen mu dinga tafasa shi, ko mu ƙona shi, burning, ko mixing with acid and bases, ko mu sanya mai acid ko base domin mu ainihin wato canja. Muna iya ainihin fasa kamar water molecule ta wannan hanyar, amma ba dai element, single element guda ɗaya ba. Ina fata an gane. Element, ana iya raba element ta hanyar ainihin wato nuclear reaction, amma wannan ya fi ƙarfin wannan darasin. Amma misali, for the sake of knowledge dai kawai, misali akwai abin da ake ce ma nuclear reaction. Nuclear reaction ɗin nan kala biyu ne: akwai nuclear fission, akwai nuclear fusion. Shi nuclear fission shine a samu ainihin wato wani heavy nucleus na atom. An ce nucleus, ana nufin tsakiyar atom. Ga atom nan, ga electron nan, ga tsakiyar shi nan. An aka samu tsakiyar atom mai nauyi, ina fata an gane, to wannan nauyin in ya dare guda biyu, ya samar da ƙananan nucleus guda biyu, wannan shine nuclear fission. So wannan darewar da yake yi yana sakin wani irin ainihin wato energy da extra neutrons. Irin wannan abun kamar uranium. Uranium tsakiyan shi is a heavy element, ina fata an gane, yana undergoing radioactivity. So idan wannan uranium ɗin nan Kuna jin ana cewa uranium, Iran an hana ta ta yi amfani da uranium har ya kai kaza, wannan ƙasa ta yi maganar uranium. Me yake faruwa ne? What is behind this uranium? Uranium ɗin nan ana amfani da shi a yi amfani, wato ana amfani da nuclear fission. Nuclear fission da ake amfani da shi a uranium, a samar da nuclear power station domin samar da wutar lantarki da sauransu. Sa'annan kuma abin da ba a so a yi ɗin nan dai, ma'ana atomic bomb, da ainihin wato uranium ake yi. To ana yin shi ne ta hanyar nuclear fission, ma'ana a fasa shi uranium ɗin, sai ya samar da wasu ainihin wato extra nucleus daban. To in that process yana releasing wani irin a lot of energy da extra neutrons. To wannan shine ake samar da ainihin wato atomic bomb, nuclear atomic bomb. Ina fata an gane. Sannan shi kuma ɗayan nuclear fusion shine opposite na nuclear fission ne. Shi kuma ba darewa nucleus yake yi ba. In aka samu light nucleus, wato wa nucleus tsakiyar atom wanda yana da sauƙi, bai da nauyi, bai da abubuwa da yawa. Ina fata an gane. To wannan nuclear fission ɗin, kamar misalin hydrogen. To hydrogen ɗin nan sai ya haɗe, sai a samu guda biyu sai su haɗe. Idan suka haɗe sai su canja, sai su koma helium. To kun ga a nan a nuclear fusion ɗin nan hydrogen ya koma helium atom, kuma dukkansu atom ne. Ina fata an gane. Irin wannan process ɗin na hydrogen ya koma helium shine Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da shi. Allahu akbar, Allahu akbar, ku ce Allahu akbar. Wato Ubangiji subhanahu wa ta'ala da yake cewa innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Da yawa malamai na zamani suna cewa innama yakhsha Allah min ibadihi ulama ɗin nan ba yana maganar malaman addini ba ne kai tsaye kawai, yana maganan scientist. Ma'ana in dai za a samu tsoron Allah, to ya kamata a same shi a wajen scientist, saboda abin da suke gani da idonsu ƙuru-ƙuru. Kaga shi malami ya yadda ne ba wai dan ya gani ba, ya yadda ne bisa ga imani kawai, amma scientist ya gani da idon shi ne. Ina fatan gane. Wannan nuclear fusion ɗin, jama'a, haka Ubangiji subhanahu wata'ala yake yi ma rana. Helium, hydrogen atoms constantly suna haɗewa sai su samar da helium atom. To wannan haɗewar da suka yi sai su yi releasing wani irin wato a lot of energy. Wannan energy ɗin yana haɗe da haske, yana haɗe da zafi. Shine kake samun hasken rana. Daga nan rana take samun haske, daga nan kuma stars suke samun haske, daga nan rana take samun zafinta, daga nan stars suke samun zafi. To wannan nuclear fission ɗin a rana da taurari is a constant abu, haka yana faruwa every second na rayuwa. Kowane second na rayuwa haka abin yake kasancewa, haka abin yake kasancewa. Babu ranar da rana za ta daina samun nuclear fission sai ranar da Allah ta tada alkiyama. Saboda haka sai ranar da Allah ta tada alkiyama, sa'an nan ainihin wato wannan nuclear fission ɗin na rana zai daina. So kuma ana yin shi ma ko a library domin samar da wasu abubuwa daban-daban. So baka in ja mu da nisa, element ɗin nan muna da a duniya a yanzu muna da element guda 118. Kusan 99% na wannan element ɗin Allah ne ya halicce su, ba ƙirƙirar su aka yi ba. So element kuma sun kasu kashi ainihin wato uku, amma wannan kasan types of element, ko in ce categories of element, sun kasu kashi uku. Wannan kashi ukun basic Category ne, basic category ne. Ina fata an gane. Wato an kakkasa su based on chemical properties ɗinsu, element ɗin chemical properties, sai su aka kasa su kashi uku. Muna da kashi na farko, muna da metals element. Kashi na biyu, muna da non-metal. Kashi na uku, muna da metalloids. Wayannan su ake ce ma semi metals. Ina fata an gane. Su kuma wannan shine ainihin wato basic ainihin wato category na element. Amma idan ka tafi cikin periodic table, za mu yi magana akan periodic table in details bi'idhnillah a video da za mu yi, subsequent video insha Allah. So a periodic tables, elements sun kasu zuwa gida bakwai ko fiye da bakwai ma. Ina fata an gane. Kaga su kuma kashe-kashe na periodic table an kasa su ne based on electron configuration da kuma atomic number. Ina fata an gane. Based on electron configuration da kuma atomic number ɗinsu, sun kasu kashi bakwai. Irin su ainihin wato muna da irin su halogens, noble gases, alkali metals, alkaline earth metals da sauransu, transition metals. Za mu zo mu yi magana a kansu ɗaya bayan ɗaya da izinin Allah. Wannan bidiyo a nan zai tsaya, sai next za mu fara magana akan metals, a ina ake samun su, da su guda nawa ne, menene kamanninsu, yaya asalinsu ma, wai daga ina ne. Sannan metals ɗin nan guda, kowane metals ya me ake amfani da shi, a wajen me ake amfani da shi. Wannan shine bidiyo na gaba da zaka kalla bi idnillahi ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.